Wanda Usama shine zai zama jagora. Kuma shi Usama kad baraza min al-Madina, ya fito daga Madina. Wasu suka ce a'a, a yanzu a wannan yanayi da annabi yake ciki na rashin lafiya, ya kuma za a zo a tayar da maganar ta da wata runduna ta yaƙi, alhali ba shi da lafiya, baya jin daɗi, bara a tausaya masa ba dan ya ce a yi, sai kuma a zo a yi. Mu yanzu abin da yake damun mu zafin ciwon rabuwa ma da annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya dame mu. To sai aka samu jayayya, wasu suka ce a yi, wasu suka ce a kar a yi. Wannan jayayya ce ta biyu da aka samu a tsakanin sahabbai akan jaish Usama, kamar yadda na yi bayani akan al'amari na wannan rundunar yaƙi. Saɓani na uku shi ma dai a lokacin da annabi zai bar duniya, Umar ibn Khattab lokacin da aka ba shi labarin manzon Allah ya rasu sallallahu alaihi wa sallam, ya ruɗe ya kiɗime. Sayyidina Umar ya shiga tashin hankali, ya shiga damuwa, ya tashi ya miƙe a masallaci, ya ɗauki takwabi ya zare, ya ce duk wanda ya ce annabi Muhammad ya rasu sai na sare wuyansa yau. A'a, lalle ko manzon Allah ya rasu, lalle annabi ya bar duniya, amma yau ga Sayyidina Umar ya shiga ɗimuwa, ya shiga damuwa, yana cewa duk wanda ya ce annabi ya rasu sai na sare wuyansa. Man qala anna Muhammadan qad mata qataltuhu bi sayfi hadha, sai na kashe shi da wannan takwabi nawa. Yace wa inna ma rufi'a ila sama, annabi yana nan sama kawai Allah ya daga shi ya tafi. Kama rufi'a Isa alaihi salam, kamar yanda aka daga annabi Isa zuwa sama, annabi ba mutuwa yayi ba. Wa man kana ya'budu Allah, afwan, Umar ya tsaya akan wannan, kowa ya yi shiru, amma su sahabbai sun san cewa lalle Allah ya ɗauki ran annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya rasu. Ba wanda ya kashe wannan wuta sai Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, ai sai Sayyidina Abubakar as-Siddiq, Allah ya yarda da shi, shi ya kashe wannan wuta. Ya zo ya tarar da Sayyidina Umar ya hana mutane magana, gashi da takwabi a riƙe a hannunsa. Ya tarar da Umar yana huɗuba, ya ce ya Umar ijlis, ya Umar zauna, sauka, zauna. Sayyidina Umar ya sauka kan mumbar ya zauna. Sayyidina Abubakar ya fara huɗuba, yana cewa ya ku mutane, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Duk wanda ya kasance Allah yake bautawa, to ina shaida masa Allah rayayye ne baya mutuwa. Wanda kuma Muhammadu yake bautawa, to ya sani cewa Muhammadu kam ya riga ya rasu. Ya karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusulu afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah Muhammadu bai kasance ba face manzo ne na Allah, kuma an yi wasu manzanni da sun wuce kafin shi. Yanzu idan Muhammadu ya rasu ko aka je yaƙi aka kashe Muhammadu, Sallallahu alaihi wa sallama. Ku yanzu juyawa za ku yi ku ridda? Idan manzon Allah ya rasu sai ku bar musulunci? Idan an kashe manzon Allah sai ku bar addini? Afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum. To wa man yanqalib ala aqibaihi, duk wanda ya juya baya ya bar musulunci, falan yadurra Allah shay'a, ba zai cutar da Allah da komai ba. Wa sayajzi Allahu shakirin. Mutane gaba ɗaya sai suka tashi daga ra'ayin Sayyidina Umar, a take suka koma ra'ayin Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Umar yake cewa lokacin da Abubakar yake karanta wannan ayoyin, ya ce wallahi sai na ji kamar yanzu ɗin nan aka saukar da su daga sama. Saboda me ya faɗi wannan Umar? Ɗimuwa da ruɗu, ya shiga damuwa. Mutuwar annabi ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ta jefa shi cikin damuwa. Don haka ya buɗe baki ya faɗi wannan magana ɗin: duk wanda ya ce annabi ya rasu, to sai na sare wuyansa yau. Kuma wallahi shiru suka yi. Ya ce annabi ba rasuwa ya ba, sama aka ɗaga shi. Amma kuma haƙiƙanin gaskiya annabi ɗin ya rasu. Kun san idan wani abu ya zo na tashin hankali, yakan canja wa mutum tunaninsa, ya sa shi watakila ya wani tasarrufi wanda yake ba shi ake tsammani ba. To a nan gurin kaga wannan shi ma jayayya ne. Wasu suna cewa ya rasu, suna cewa bai rasu ba. Daga cikin wanda suke cewa bai rasu ba akwai Umar. Ai Malam Abubakar yana gama karanta ayan nan, sai aka shiga garin Madina, kawai ji kake yi ana ta karanta wannan aya: wa Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Aka yi ta karanta wannan ayar, kai ka ce yau Allah ya saukar da ita. Anas ɗan Malik ya ce lokacin da annabi ya zo Madina, gari ya yi haske. Lokacin da aka ce annabi ya bar Madina ya rasu, sai Madina gaba ɗaya ta yi duhu yadda ka san dare, saboda tsabar tashin hankali na rasuwa annabi. To yanzu kai ka tsaya kai tunani, ko wani mutum ne babba mai daraja a gudanka, ko wani malami, aka zo kwatsam aka ce maka ya rasu, don Allah ya zaka ji? Labarin bai da daɗin ji. To ballantana annabi. Ai sahabbai sun yi juriya. Ai Sayyidina Umar ai yayi ƙoƙari ma, saboda baya tsammanin mutuwar a lokacin. Ƙaunar da suke wa annabi, son da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan ta sa idan sai ya rufe, bai yadda a ce annabi ya rasu ba. Haka suka samu saɓani lokacin da annabi ya bar duniya, za a yi masa wanka ne ko ba za a yi masa wanka ba? Ai sanannen abu ne, idan mamaci ya mutu ba ana masa wanka ba? To shi annabi sai da aka yi jayayya, wasu suka ce a yi masa wanka, wasu suka ce ba za a yi masa wanka a cire kayansa kamar yadda ake cire kayan mutane ba. Annabin za ku kwaɓe? Wasu suka ce to ya za a yi? Aka yi ta jayayya. Kawai sai aka jiyo maganar wata magana a bayan gidan shi, aka ce la tujarridu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yadda ku kwaɓe annabi ku yi mai tsirara, kada ku kwaɓe shi. Waqsiluhu fi thawbayhi, ku yi masa wanka a cikin kayansa. Dan haka da kayansa da suturarsa a jiki aka zuba masa ruwa aka yi masa wankan gawa, ba a kwaɓe shi ba. Kaga wannan saɓani ne. Suka daɗa yin saɓani wajen wani irin kabari za a yi wa annabi abun ne shi. Kabari kala biyu ne, akwai lahadu, akwai shakku. Shakku shine irin kabarin da muka saba muna yi a garurrukanmu, wanda ake tona uwar, in an ce uwa babba kenan mai faɗi da farko, sai kuma ya ɗanyi zurfi sai a tona yar yar a tsakiya.
Wannan shine shakku, shi ma tonon kabari ne da ya zo a sunna. Akwai lahadu. Lahadu shi kuma da tsawonsa gaba ɗaya da zurfinsa ake tafiya da shi har ƙasa, har iya inda ake so. Sai an je can ƙarshe, sai a duba ɓangaren alƙibla, sai a fafake shi, a yi kogo, a fafake iya faɗin mutum. Idan an zo zura shi, sai a zura shi a haka, in ya je can ƙasa sai a tura shi, sai fuskarsa sai ta kalli alƙibla, sai a ɗauko bulo sai a sa a gadon bayansa, tunda dama a haka a makaifa ake sa mamaci. Sai a shimfiɗa bulo a bayansa, in ka leƙa ba za ka gano mamacin ba. To wannan shine lahadu. To a Madina akwai masu tonon kabari guda biyu, wani yana yin shakku, wani yana yin lahadu. Sai aka ce to wanne za a yi wa annabi? Wasu suka ce a yi mai lahadu, wasu suka ce a yi masa shakku. Kun ga wannan shi ma saɓani ne. To ya za a yi? Aka ce dukan su biyu aika musu, wanda ya riga zuwa shi kenan, shi Allah ya zaɓa wa annabi. Dukan su biyun aka aika musu. Allah da ikonsa, mai tonan kabarin lahadu din shi ya fara zuwa, sai aka ce to a tona masa. Sai kuma aka zo ina za a binne shi, shi ma saɓani. Ya za a yi? Za a kai shi makabarta ne ko za a binne shi a inda yake? Sai aka ce ai akwai hadisi da annabi ya faɗa cewa su annabawa duk inda suka mutu anan ake binne su. Yanzu shi annabi, inda annabi zai mutu anan, inda zamanin annabawa ne, in annabi ya mutu anan, to dole anan din za a yi tono kawai a binne shi. Allah ya ce kar a ɗauki annabi, a ɗauke shi daga inda ya mutu, kar a kai shi ko ina, nan ne gidansa. Duka waɗannan abubuwan, ‘yan uwana, saɓani ne. Ina so ku yi ta riƙe su ku ji. Da suka saɓa sun yi faɗa, sun raba masallaci, sun yaƙi junansu, sun tsine wa junansu albarka. Suna tare amma sun samu bambancin ra'ayi. Bari ku ji wani saɓanin. Saɓani na gaba, lokacin da annabi ya rasu, sai mutanen Makka gaba ɗaya suka yi cincirun da suka zo suka ce sai sun ɗauke gawar annabi sun kai ta Makka. Me dalilin ku? Suka ce ai ɗan Makka ne, a Makka aka haife shi, Madina kawai hijira ya zo. Da haka tunda Allah ya ɗauki ransa ya rasu, za mu mai da shi Makka. Almuhajirina kenan. Suka ce a nan mahaifiyarsa da mahaifinsa suke, kuma a nan ya tashi, a nan ya girma, don haka nan za mu kai shi mu binne shi. Aka yi ta jayayya. Mutanen Madina suka zo suka ce san ba wanda ya isa ya ɗauki gawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka ce lalle a Madina za a binne shi. Suka ce ai ya san da Makkan yayyo hijira ya baro ta ya dawo Madina. Kuma akwai ka'ida ta hijira, ana so idan mutum ba a so idan mutum ya hijira ya koma garin da ya hijira daga baya, ba a so. Suka ce kuma a Madinan nan duk nasarar da ya samu a da'awarsa, a addininsa, duk a Madina ya samu. Kun ji na biyu? Sai aka daɗa samu wani saɓanin, wasu cikin mutane suka ce ai ma kwata-kwata ma Baitul Maqdis za a ɗauke shi a kai shi, a ɗauki annabi a kai shi Baitul Maqdis, a je a binne shi a can. Me yasa? Suka ce duk annabawa a can ake binne su. Kamar yadda annabawa, akwai annabawan da suka rayu a can, suka yi ta mutuwa a can aka bibbinne su. Abu na biyu, suka ce da ya zo Isra'i da Mi'raji, ai a nan ya yi Mi'raji a Baitul Maqdis, ba a nan ya tsaya ba, ba daga nan ya aka wannan ya hau sama ba. Suka ce kawai a kai shi can abin ne shi. Wannan saɓani ne ko ba saɓani ba ne? Sun yi jayayya, amma ba wanda ya ɗaga makami ko ya ɗauki takwabi ko wani ya zagi wani ko wani ya ci mutuncin wani. Daga baya aka yi ittifaƙi cewa kawai abin ne shi a Madina.
Saboda Annabi ya ce al'anbiya yudfanuna haythu yamutun, su annabawa ana binne su inda suke mutuwa ne. Wannan riwaya wasu malamai suka ce ba da wannan lafazin ya zo ba, an samu dai lafazin da yake ingantacce, an ce ma qabada Allahu nabiyyan illa fil mawdi alladhi yuhibbu an yudfana fihi. Wannan shine riwayar Tirmizi da a cikin sunan ɗinsa da kuma cikin Shama'il Muhammadiyya. Su annabawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu wani annabin da Allah ya ɗauki ransa face sai ya ɗauki ransa a inda yake so a binne shi. Ta wannan shine lafazin ingantacce, inda Allah yake so a binne annabi ne yake ɗaukar ransa. Ya zo a wata riwaya aka samu matsala a wajen sahabbai, suka ce wai yanzu annabi shi ma tona rami za a yi a binne shi kamar yadda ake binne kowa, ko ku ƙyale shi za a yi? Wannan shi ma fa duk ba akan rasuwar annabi ne wannan gaba ɗaya. Yanzu binne shi za a yi? Nana Fatima yarsa ta ce yanzu a tabat anfusukum ala an tahsu ala rasulillahi ko an tahsu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab. Yanzu ranku ya muku daɗi, ku yanzu za ku iya ku ɗauki gangan jikin annabi ku sa shi a rami ku sa masa ƙasa, in ji yarsa Fatima ta ce za ku iya? Sai hawaye. Wasu suka ce to in kun ce za ku binne annabi a ina? Makabarta za a kai shi inda ake kai kowa da kowa? Sai wasu sahabbai da suke da hadisi suka ce a'a, fil makanin ladhi qubida fi, za a binne annabi ne a wurin da Allah ya ɗauki ransa. Fa inna Allah lam yaqbid ruhahu illa fi makanin tayyib. Allah bai ɗauki ran annabi ba face a wuri wanda yake mai tsarki. Hadisin Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi da isnadi ingantacce. A ina Allah ya ɗauki ran manzon Allah? A ɗakin Nana Aisha. Allahu akbar. Nana Aisha yar gidan Sayyidina Abubakar Siddiq, kuma annabi ya rasu a hannunta, tana rungume da shi, tana riƙe da shi kamar yadda uwa take riƙe da jaririnta. Ta ce mata baina haƙinati wa zaƙinati. Annabi ya rasu ƙarƙashin haɓata, tana riƙe da shi. Sannan kuma abu na ƙarshe da ya shiga bakin manzon Allah kafin ya bar duniya shine yau ko miyau ɗin na Aisha da aswaki. Annabi na ƙarshe da ya fara yayi a ƙarshen rayuwar shine aswaki. Aswaki dai na goge baki da kake wasa da shi baka yi, sunna ce mai kyau, sunna ce mai ƙarfi. Kaga a hadisin aka ce annabi bai rasu ba sai a wuri mai tsarki. Kaga wannan ya nuna ɗakin na Aisha wuri ne mai tsarki, kuma Allah ya girmama Nana Aisha da ya ɗauki ran annabi a hannunta. Amma yau 'yan Shi'a ba su da abin zagi da la'anta irin Nana Aisha. Shi sa ba ƙaramin taɓewa ba ne addinin Shi'a, aƙida na Shi'anci, la'antar sahabbai, tsine musu albarka, ɓata su, cin mutuncin su. To wanda ba shi da rabo shi yake irin wannan ɗabi'ar. Kar mutum ya kuskure ya wayi gari yana zagin sahabbai ko yana zagin matan annabi ko matar annabi. Ga abubuwan zagi da yawa a duniya, ka rasa wanda zaka zaga sai matar annabi. Kuma wannan matan ai ya ishe ta falala na Aisha da Allah ya zo ɗaukar ran annabi bai ɗauke shi akan ko ina ba sai a ina, a ɗakinta. Yanzu kana so ka ce Allah bai yi wa annabi daidai ba kenan da ya ɗauke shi a ɗakin na Aisha? Duk duniya da makiya da masoya sun tabbatar da haka. Haka aka yi saɓanin nan aka gama aka je aka binne annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kun ji wannan? To ga wani saɓanin kuma duk.
Wannan saɓani ne akan shugabanci shi kuma. To yanzu dai annabi ya rasu kuma an binne annabi, to waye zai hau kujerarsa? Waye zai zama shugaba? Shi ma ɗin wani saɓani ne aka yi. Wannan a'azamu khilaf kenan bainal umma, wanda aka ce khilafun fil imama. Mafi girman saɓani da aka samu tsakanin al'umma annabi kenan bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine saɓani akan waye zai yi shugabanci. Ba a taɓa yi wa malamai tambayoyi ba kamar irin Shekul Islam, tambayoyi masu yawa akan al'amarin addini, irin tambayoyin da aka yi masa akan al'imama, shugabanci, fi kulli zamanin, a kowane lokaci. Jama'a, lokacin da manzon Allah ya bar duniya, an samu saɓani tsakanin almuhajiruna da al'ansar, mutanen Makka da mutanen Madina, dangane da waye zai zama shugaban al'umma bayan annabi ya bar duniya. Su mutanen Madina da suka ga mutanen Makka sun miƙe, sahabbai su Abubakar su Umar duk almuhajiruna ne. Sai mutanen Madina suka ce to kawai tun da yanzu annabi ya bar duniya, a raba gida biyu, minna amirun wa minkum amir. Kawai a samu shugaba guda biyu, a samu shugaba a cikin mutanen Makka, a samu shugaba a cikin mutanen Madina. Maza maza suka ce Sa'ad ibn Ubada al-Ansari shine shugabansu na mutanen Madina. Sa'ad ibn Ubada al-Ansari, wannan magana daga bakin mutanen Madina ta zo. Abubakar da Umar da suka ga za a samu tashin hankali da jayayya, suka yi maza suka ce a haɗu a wani gida za a je a yi mitin. Wannan gida shine Saqifatu Bani Sa'ida. Wannan tarihi kenan na musulunci, yana da kyau mutane ku gane shi ku riƙe. Saqifatu Bani Sa'ida. A haɗu a tafi, a bar wannan magana, a je a haɗu a yi mitin. Ashe in an shiga damuwa manyan gari suke haɗuwa a tattauna don a fitarwa da mutane hanya, ba wai a bar mutane kowa ya nema wa kansa hanya ba. A'a, manya ne suke haɗuwa su tattauna su fidda makoma, su ga abin da muka ce za a yi. Allah ya ba mu manya a cikinmu, Allah ya ba mu masu tunani a cikinmu, masu mana tunani akan harkar addinin mu, ba wai za su rinka tunani ne akan harkar siyasa ko harkar kabilanci ko harkar kaza ba, amma harkar addini a watsar da ita, ba wanda yake iya magana, a bar mutane su ta faɗa su ta jayayya a tsakaninsu, wannan ba daidai ba ne. Umar ya ce ina ta saƙa zance a zuciyata lokacin muna tafiya. Yayin da muka isa Saƙifatu Bani Sa'ida, na yi niyyar in tashi in yi magana, in fara magana kenan. Sai Abubakar ya ce da ni, ma tsaya, dakata. Zan fara magana, sai Abubakar ya ce dakata, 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 khalas. Abubakar ya ce tsaya, dakata. Sai ya dakatar da Sayyidina Umar ibn Khattab. Sai Umar sai ya saurari me Abubakar zai ce. Ya ce fahamidallah wa asna alai. Sai ga sayyidina Abubakar ya tashi ya yi wa Allah godiya, ya yabi Allah. Daman sahabbai haka tarbiyyar da suka samu, in za su yi magana sai sun yi wa Allah godiya, sun ce alhamdulillah, alhamdulillah, sannan sai su yabi Allah. Shine ladabi, in za ka yi magana, ka buɗe magana a cikin mutane, to ka yi wa Allah godiya, ka yabe shi. Ya ce sai ga sayyidina Abubakar ya faɗi duk abin da yake cikin zuciyata, abin da nake tunani ya ambace shi. Ya ce kai, ya faɗi abin da ma ni ban isan faɗe shi ba.
Sayyidina Abubakar dattijo, Allah ya bashi basira, Allah ya bashi tunani, Allah ya bashi haƙuri, irin dattawan mutanen nan ne masu nutsuwa da kamala, Abubakar Siddiq. Amma abin mamaki, a duniya babu ɗan adam da yake zagin Abubakar irin 'yan Shi'a. Su kuma babu abun zagi a wajensu irin Abubakar Siddiq. Ina ta buga muku misali, ina gaya muku don ku gane addinin Shi'a, aƙidar Shi'a wallahi halaka ce, ko muna yi ne a babi na nasiha. Duk wanda ya bi wannan layin na la'antar waɗannan bayin Allah da su ne manya a duniya, to bai ci sa'a zuwa duniya ba. Umar ya ce sayyidina Abubakar ya yi bayani, ya yi bayani, ka annahu yukhbiru an gaibin, kai ka ce yana ba da labari ne akan gaibi. Abubakar ya yi magana kafin mutanen Madina su tashi su miƙe su yi magana, na yi wuf, na miƙa hannayena, na ce ya jama'a, na yi wa Abubakar mubaya'a, shine shugabanmu. Ya tafa hannunsa a jikin sayyidina Abubakar. Madattu yadi ilaihi fa baya'tuhu, na miƙe hannayena na ce na yi maka mubaya'a, wannan dattijon kai ya kamata ka zama shugaba bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku ji Umar ya ce ina masa mubaya'a, kawai sai mutane aka fara tashi, ana ta zuwa, ana layi, ana ta miƙa hannu. Ga yanda ake mubaya, shi haka ya buɗe hannunsa, duk wanda ya mubaya ya yarda da shi sai ya ɗora hannunsa a kan shi. Shi wanda za a yi mubaya haka hannunsa a buɗe, wanda zai masa mubaya sai ya shafa hannunsa akan hannunsa. Haka aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi. In mata ne in sun zo sai su yi haka, sai su ɗaga hannu, sai ɗaga musu hannu, saboda namiji baya taɓa mace. Ya ce wa baya nas, ya ce wa sakanatil fitna, daga nan fitinar cewa minna amirun wa minkum amirun ta mutu. Da ba dan Allah ya taimaka Sayyidina Umar ya ceto mutane yayi wannan basira ba, to da an zo an gwabza an samu shugabanni guda biyu, shugaba daga Makka, shugaba daga cikin mutanen Makka, shugaba daga cikin mutanen Madina. Kaga falalar Umar ko? To shi ma ka ƙara, Sayyidina Umar yana daga cikin mutanen da 'yan Shi'a a duniya suke tsine masa albarka. Zaka ga duk wani mutumin kirki da yawa musulunci wani abu, to shi a tsine mai albarka suke, suna zagin sa. Allah shiryar da su. Ya ce fitina sai ta mutu. Sai dai malamai suka ce anna bai'ata Abi Bakrin kanat falta, mubaya'ar da aka yi wa sayyidina Abubakar ba akan shiri aka yi ta ba, haka aka yi ta kwatsam, wanda a ka'ida ba a yi tsammanin za a je a yi taron nan za a yi mai mubaya ba, shi ma kansa bai sani ba, an haɗu ne a yi mitin kawai. Allah ya ba wa Sayyidina Umar basira yasa aka yi, kuma ya cancanta ya zama shugaba, tunda a lokacin da annabi ma yake raye, idan zai yi tafiya sai ya ce ga Abubakar nan. Wata mata ta zo ta ce masa, ta yi mai fatawa, ya ce ki je ki dawo. Ta ce idan na dawo ban same ka ba fa? Ta ce ki je wajen, ya ce ki je wajen Abubakar. Shi ma kansa ya nuna Abubakar. Idan baya nan ya tafi unguwa ya makara lokacin sallah ya yi, Abubakar ake sawa yawa mutane limanci. Iya zaune a masallacin, sahabbai duka za su juya, yana can a sahun gaba yana zaune, sai a ce da shi ya sayi na Abubakar, ka zo kai mana limanci saboda annabi bai samu dawowa ba. Bilal ladanin annabi shi yake zuwa yake masa magana, ya zai ce da shi ko za ka mana sallah? Sai Abubakar ya ce in kuna so ba, in mutane suna so in yi limancin sai ne, in ba sa so kuma su sa duk wanda za su. Baya neman shugabanci sai na Abubakar ya sha sau da yawa yana limanci. Wata ran yana limancin sai ga annabi ya zo, ya shigo ta ƙofar liman, sai ya ja baya, sai Sai Annabi ya yi masa nuni, ya ce, "Tsaya, tsaya, ka ci gaba da sallah." Allah da ikonsa Annabi ya zo ya kabbara ya bi Sayyidina Abubakar sallah. Shine mutumin da Annabi ya bi shi sallah. Yanzu wanda Annabi ya bi shi sallah, ka buɗe baki ka tsine masa albarka, ka ce kafiri ne, ka la'ance shi saboda baka da albarka. A lokacin da manzon Allah ba shi da lafiya, yana kwance a gidansa, baya iya fitowa sallah. Lokacin sallah yayi, aka zo aka ce, "As-sala, as-sala." Manzon Allah ya ce wa Nana Aisha, "Muri Ababakrin falyusalli bin nas, ki je ki umarci babanki Abubakar ya je wa mutane limanci." Yanzu wanda aka naɗa shi ya zama limami a cikin mutane, akwai laifi dan ya zama jagoran mutane bayan Annabi? A lokacin akwai Aliyu, a lokacin akwai abu wannan Umar, akwai Usman, akwai wa, duk Annabi bai sa su ba. Akwai su Abu Huraira, akwai su wa, duk Annabi bai sa su ba. Akwai su Jabir, duk Annabi bai sa su ba. Yace Abubakar. Nana Aisha take cewa, "Ya Rasulullahi, Abubakar ba zai iya ba saboda yana da rauni, yawan kuka ne da shi, da ya kabbara sallah sai ta kuka a sallah. Shi haka yake Abubakar saboda tsoron Allah." Annabi ya ce, "Nace ki ce Abubakar ya yi wa mutane limanci." Nana Aisha ta ce ba zai iya ba, ko a saka Umar. A lokacin Hafsa yar gidan Sayyidina Umar tana zaune a wurin, ba a ce babanta ya je ya limanci ba, sai aka ce baban Aisha ya je ya limanci. A riwaya malamai suke cewa a sharhi, Nana Aisha tana ta gaya wa Annabi wannan ne don ta nuna wa kishiyarta cewa babanta fa ya fi baban waccar matsayi. Mata kenan. Saboda Annabi ya ce a ce Abubakar, ta ce a'a. Ya ce a ce Abubakar, ta ce a'a, a sa dai wani. Ya ce na ce ku dai yan uwan Annabi Yusuf ne. Haka Annabi ya faɗa, kamar kuna abu kamar ikhwatu Yusuf. Ashe so take ta nuna wa Nana Hafsa ga Umar, a sa Umar mana. Amma Annabi bai ce a sa Umar ba, saboda Annabi yana lura da yanayi na shugabanci, sai na Abubakar shine a gaba. Kuma hakan aka yi, shi ya limancin. Kenan wannan mubaya'a, wannan cappa da aka zo aka yi wa Sayyidina Abubakar, solidarity da sahabbai suka yi masa a wannan lokaci ya cancanta. Mutanen Madina suka yi shiru. Da su sun yi proposing Sa'ad ibn Ubada al-Ansari shine shugabansu a Madina, shi suka so ya zama shugaba a Madina. In ya so mutanen Makka su zaɓi wanda za su zaɓa. Amma shi kansa Sa'ad ibn Ubada al-Ansari ya san cewa Sayyidina Abubakar ya fi shi. Don haka Sa'adu bai ce komai ba, shi ma ɗin ya zo ya mubaya'a. Sannan kuma akwai hadisi da ya zo, Annabi yana cewa al'a'immatu min Quraishin. Da yawa daga cikin sahabbai sun rawaito cewa ai shugabanni daga Qurayshawa za a same su. Kaga Abubakar yana ciki kenan. Ali bin Abi Talib ya rawaito wannan hadisin, hadisin al'a'immatu min Quraish, kamar yadda ya zo riwayar Ibn Abi Shayba da sai Imam Tabarani. Anas dan Malik shi ma ya rawaito hadisin al'a'immatu min Quraish, kamar yadda Imam Tayalisi a cikin Musnad ɗinsa da Imam Ahmad sun ruwaito, da Ibn Abi Asim a cikin As-Sunnah da Ibn Abi Shayba. Abu Barzah al-Aslami ya ruwaito wannan hadisin al'a'immatu min Quraish, kamar yadda Imam Tayalisi ya fitar da shi da Imam Ahmad shi ma ya fitar da shi. Da haka Sayyidina Abubakar shine ya zama imam, ya zama jagora bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce mubaya'ar da aka yi wa Abubakar a Saqifatu Bani Sa'ida, haka ake cewa sunan wurin, Saqifatu Bani Sa'ida. Sannan Abubakar daga nan sai ya taho ya zama shugaba. Allahu akbar, mutuwa kenan mai canja al'amura.
A jiya, a shekaran jiya Annabi ne shugaban, yau kuma gashi baya nan, Abubakar shi ya hau kujera. Tun da kaga Allah ya canja lamarin shugabancin Annabi, ya ɗauki ransa ya mai da shi gare shi, to kai yanzu da kake kan kujera kake mulki, kana tsammanin zaka dawama? Ai iya gajeren tunani ya ƙare wa shugaban da yake ganin yana mulki ba zai sauka ba. To amma abin tausayi, da yawa daga cikin wasu masu mulkin, idan mutum ya garkame kujeran nan, gani yake yi ba zai sauka ba, da haka zai ta yanka abin da ya ga dama kamar ba zai sauka ba. Yadda ka san toshe kwakwalwar tasa ake yi. Tunda Annabi ya sauka daga kan kujerarsa ya batta, wani ya hau, wallahi kai ma sai ka sauka ka batta. Duk wayanka, duk dabarunka, duk ƙarin shekaru da za ka yi wa kanka, duk amendment na constitution da za a yi ta yi, wallahi sai ka sauka. In a gidanka kake shugabanci, kai ne shugaba, wata ran wallahi babban ɗanka shi zai zama shugaban gidan. Kana ji kana gani za ka ƙare, za ka mutu, ko kana raye ma akwai abin da ba za ka iya yi ba, sai dai ka ce ku je gurin wane ya muku, ni ba zan iya ba, na gaji. Ka gama cin masararka ta ishe ka, rayuwa ta ƙare, gajiya ta zo ma, kai yanzu lallabawa kake ya za ka gamu da Allah. Babu wani abu mai dawwama. Shi yasa masu mulki su ji tsoron Allah, su rinka tuna irin wannan kissa ta barin kujera, ana so ko ba a so. Ko dai ka yi expire, lokacin ka yi expiring ya ƙare, ko kuma su kawar da kai da gindin bindiga, ko kuma rikici ya saukar da kai, ko ka faɗi ka mutu, ko lokacin ka yi. So ka yi amfani da damar da ka samu ka taimaka mutane, ka sauƙaƙa musu. Kuma malamai suna faɗa, duk wanda ya yi shugabancin mutane, galiban waɗanda suke mutane shugabanci in sun sauka sai sun yi da na sani. Za su yi regretting abubuwa da yawa: da na sani da na yi kaza, da na sani da na yi kaza. Amma a lokacin da suke mulki ba sa jin wa'azi, sai kaɗan a cikinsu. A lokacin da suke sarauta ba a musu wa'azi, tsoronsu ake ji, ko kuma ba sa saurara, sun fi ƙarfin su saurari talakansu yana wa'azi. A lokacin da sojoji suke raka shi, ko ake gadinsa, ko ake masa jiniya, gani yake shine lamba one a jiharsa ko shine lamba one a ƙasarsa. Da haka baya tunanin kowa, kuma baya sauraron kowa, kuma baya jin cewa zai iya yin kuskure ko zai iya yin ba daidai ba. Da haka abin da ya sa a gaba kawai shi zai. Wani ya ce duk abin da na sa shi a gaba zan yi kawai, shi zan yi kawai. Ayya, akwai ajali. Ayya, akwai lokaci. Ayya, abubuwa suna iya canjawa. Ku duba Donald Trump, shugaban ƙasar America Trump. Aka ce an daɗe ba a yi mutumin da yake son mulkin kujerar America irin Donald Trump ba. Ya yi kama karya, ya faɗi baƙaƙen maganganu, ya nuna ƙarfinsa, ya nuna dukiyarsa, ya nuna mulki. Aka yi zaɓe, aka kada shi, ya ce bai yadda ba. Ya shiga kotun, aka kada shi, ya shiga wane ne, ya ce ba zai sauka ba. Aka yi, aka yi, har sai da Amerika ta kama da wuta, aka fara kashe-kashe da harbe-harbe, aka shiga White House, abinda ba a taɓa yi ba a tarihi Amerika. 'Yan ƙasa saboda siyasa suka haura White House, suka shiga fadar shugaban ƙasa, ofishin shugaban ƙasa, suka yi kaza, suka yi, aka kakkarya kujeru, aka faffasa gilasai a Amerika, cewa Donald Trump ba zai sauka ba. Amma da wa'adinsa ya zo, yaya? Arne ya saukar da arne, dole ya sauka. Ina sojojinsa? Sun ja da baya. Ina 'yan sandansa? Sun ja da baya. Ina makamansa? Ina kudinsa? Ina mulkinsa? Ina kamfanoninsa? Ina waye ɗinsa? Ina waye ɗinsa? Dole ya sauka ya tafi garinsu. Sai ga shi an nuna shi a helicopter ya fita, daga shi sai matarsa, sun hau jirgi suna baya baya sun tafi ƙauyensu. Ya bar White House. Ya yi bala'in mulkin, sha'awar mulki, Ya ci gaba. Amma da yake qul illahumma malikal mulki bai bashi ba, kuma bai bashi ba. Sai kai anan ka riƙe kujera ka ce kai ba za ka sauka ba, ka riƙe ta ƙanƙam, ko ku ce ai wani ba zai sauka ba. In bai sauka da ƙuri'a ba, malakul mauti ya saukar da shi, ai mala'ikan mutuwa zai saukar da shi. Wannan rasuwa ta annabi, wafatin manzon Allah da ya bar duniya, wallahi wa'azi ne ga duk wani shugaba, dan babu wani shugaba da ya kai annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma yau ga manzon Allah ya sauka, sayyidina Abubakar ya sauka. Shi ma Abubakar din da ni da ku za mu zo mu karanta a nan ranar da za a ce yau gashi ya sauka, shi da kansa ya ce to wannan shugabancin Umar ka ɗauka ka je ka ci gaba. Ya haƙura. So wannan jayayya da aka yi, aka yi wa sayyidina Abubakar mubaya'a, aka kashe wannan jayayya, aka kashe wannan fitina. Mutane da yawa suka zo suka yi masa mubaya an ragbatin, sai wasu kaɗan daga cikin Bani Hashim da Abu Sufyan daga Bani Umayya bai yi masa ba, da Ali bin Abi Talib shi ma a lokacin bai yi wa Abubakar mubaya ba, saboda shi Aliyu a lokacin ya zama bizi, ya shagaltu da ƙoƙarin shirya rundunar ainihin wato ko in ce shirya gawar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da ƙoƙarin ya za a binne manzon Allah, saboda a lokacin gawar manzon Allah tana gida, ba a ma binne shi ba a rami ba aka yi wannan abin fa, ba a binne manzon Allah ba ma aka zaɓi shugaban da zai wannan. Wannan shine kake ganin sarki yana mutuwa to sai 'yan majalisar sarki sai su maza maza su naɗa wani sarki. Ba laifi ba ne ko ba a binne shi ba a sanar, saboda gudun fitina, kuma haka ake yi. Amma banda na Sarkin Zazzau kam da aka yi kwanan nan, shi kam an daɗe ba a naɗa ba gaskiya, saboda sai da aka shiga aka fita aka yi abin da aka yi. Allah dai ba da lafiya da zaman lafiya. To jinkirin naɗa sarki fitina ne. Shi yasa dama a kowace majalisa ta sarki a kowane gari akwai majalisa waɗanda su kuma su suke naɗa sarki. A kowace fada akwai su. In Allah ya kaddara sarki ya rasu, ko sarki ya sauka, ko bai da lafiya, ko ya ga dama ya sauka, ko aka sauke shi, to akwai majalisa su kuma da su suke zaɓen waye sarki. To da wuri ake yi saboda kar a bari gari su ta faɗan ra'ayin. Sai yan Shi'a suna zagin mulkin Abubakar, suna cewa mulki ne na zalunci, suna cewa ai Aliyu ma bai mai mubaya ba. Na'am, a farkon yanayi Aliyu bai mai mubaya ba, amma na gaya muku me dalilin da yasa Aliyu bai yi mai je Saqifatu Bani Sa'ida ba, saboda ai Aliyu kanin Annabi ne. So shi ya shagaltu da gawan Annabi, ya za a yi wa manzon Allah wanka, saboda yana cikin masu yi masa wanka, su Kusam, su Fadl dan Abbas, su Abbas da waye da sauransu. To ana ƙoƙarin yi masa wanka da ƙoƙarin ya za a tona kabarin da a binne shi, aka je aka yi ƙoƙarin kashe wannan wuta ta tunanin waye zai zama shugaba din. To a lokacin Aliyu bai je ba. A lokacin da aka yi mubaya'a har aka dawo masallaci ana yawan sayyidina Abubakar mubaya, shi yana tare da gawan Annabi, ana ƙoƙarin ya za a kimtsa gawar, shi yasa bai yi mubaya ba, wai dan yana kin sayyidina Abubakar ko bai yadda da shi ba, tunda Aliyu jarumi ne ai, da yana ki kuma bai yadda da shi ba da har abada bai zai yi Abubakar mubaya ba, amma ya zo ya masa mubaya, kuma ya shiga ƙarƙashin mulkin Abubakar, har Abubakar ya sassaka shi aiki. Saɓani na gaba, akwai wata gona da ake ce da ita Fadak, ita ma an tafka saɓani a kanta. Ita Fadak wato gonar Annabi ce. To lokacin da manzon Allah ya bar duniya, Nana Fatima ta yi da'awar cewa gonan nan tasu ce, za su gaje ta. Ko dai su gaje ta ko su mallake ta. Nana Fatima 'yar Annabi ce, sai da ta tsaya tsayin daka akan wannan gona da Annabi ya tafi ya bari a Fadak.
Sai aka ce da ita, kash, ki haƙuri, ai ba a cin gadon annabi. Duk wani annabi idan ya mutu ba a cin gadonsa, ba kamar mutane ba ne in sun mutu ana cin gadonsu. Me yasa? Manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi, inna ma'asharal anbiya ila nurasu ma taraknahu sadaqa. Mu taron annabawa mu ba a cin gadon mu, duk abin da muka tafi muka bashi ya zama sadaka. To ita na Fatima, tunda tana ganin gonar babanta ne, manzon Allah babanta ne, bata san da wannan hadisin ba, sai ta ce a ba su gonar su. Kuma Abubakar shine shugaba a lokacin, shine zai ce a bayar ko kar a bayar. Har aka samu sa'in sa da sauyin zance, ta ce Abubakar shi ma ya ce. Sai na Abubakar ya ce ai mahaifinki shi ya ce annabawa ba a cin gadonsu, duk abin da suka bari ai sadaka ne. Ita Fadak ɗin nan wata gona ce wacce take wato da ta Yahudanar tasa ta Fadak, sai aka mayar da ita cikin dukiyar baitul mal, aka mayar da ita cikin dukiyar baitul mali na musulmi a wannan lokaci. Aka yi ta ciyar da mutane duk amfanin da aka samu, da matafiya da baƙi da waye da sauransu. To idan kun ji ana faɗa cewa 'yan Shi'a suna cewa an samu jayayya tsakanin Nana Fatima da Sayyidina Abubakar, wai ba a shiri, ko kuma ku ji 'yan Shi'a suna cewa ai Sayyidina Abubakar ya yi zalunci, ya ƙwace gadon gidan Annabi ya cinye. Irin wannan lafuza marasa daɗi, rashin ladabi, haka ake gaya wa Sayyidina Abubakar Siddiq. To wannan shine kissar ta Fadak. Lokacin da Annabi ya bar duniya, Nana Fatima ta zo ta ce abin da babanta ya bari a ba su. Sai Sayyidina Abubakar ya ce shi kuma yana da nassi, shi kuma yana da hadisi da Annabi ya ce ai su annabawa ba a cin gadon su, duk abin da suka bari yana cikin baitul malin musulmi. Yanzu a nan gurin, tsakani da Allah, za a bi ra'ayin na Fatima ne a bata wannan gona, ko a bi ra'ayin Annabi, abin da Annabi ya faɗa, abin da manzon Allah ya faɗa?